Hausawa dai kan ce abin da ya baka kuka wata ran shi zai baka tausayi. Babu mamaki wannan salon maganar ne yake aiki da shahararren ɗan sandan nan DCP Abba Kyari, wanda ya kai gargarar shahara a aikin ɗan sanda. Ya bige, ya tsare, ya kashe, amma yanzu gashi yana kuka a hannun jami'an tsaro tare da garzayawa kotu domin neman abu tanadin doka a ceto shi daga tarkon da ya faɗa. Babu ko shakka wannan babban wa'azi ne ga masu riƙe da wata dama wacce ke shagalar da su suna mancewa da cewar Allah shine kaɗai tabbatacce. Duk da cewar da yawan mutane sun aminta da jarumtar ɗan sanda Abba Kyari, la'akari da irin 'yan fashi da gawurtattun masu laifi da ake ganin yana kamawa. To amma da yawan mutane na kau da kai ga barin irin ɓarnar da ake zargin yana tafkawa. Ga mai son tabbatar da wannan kalami yana iya tambayar irin mutanen da Abba Kyari ko kuma ayarin yaransa suka taɓa kamawa suka kulle akan wani laifi da ba a tabbatar ba. Na san za su bayar da labarin irin azabar da ake gana musu a irin waɗannan wurare, kuma da yawansu suna cewar ba su aikata wani laifi da ake azabtar da su ba, kamar yadda shi ma Abba Kyarin ke faɗa a yanzu da tusa ta ƙurewa bodari. Ko nan Kano ma akwai 'yan kasuwa da dama da yaran Abba Kyari suka zo ƙafa da ƙafa suka kama su aka kulle su a mummunan yanayi. Da yawan irin waɗannan mutane da ake kamawa haka siddan sukan bayyana cewar ƙarshe kuɗi kawai ake karɓa daga hannunsu a sake su, daidai kuɗinka daidai shagalinka. Allah dai masani. Akwai guda daga cikin irin waɗannan mutane da ke bayyana irin azabar da ya sha a hannun yaran Abba Kyarin da suka kama shi tun daga kasuwar waya ta Farm Center da ke nan Kano suka kuma kai shi Abuja. Ya ce haka ake kulle su a wani ɗaki a cunkushe, abin babu daɗin ji. To yanzu dai ga irin juyin duniyar da Abba Kyari ya tsinci kansa a ciki, wanda shi ma kuma yake balo kokon cewar an kulle shi ba bisa ƙa'ida ba, har ma yana neman kotu ta taimake shi. Shin ina tunanin Abba Kyari yake lokacin da mutane ke kuka a lokacin da suke zargin ya kama su? Shin alhakin dubban mutane da aka kama aka kulle tsawon lokaci ba tare da la'akari da tanadin doka da yanzu Abba Kyarin ke tawassali da shi ba, ina Abban zai kai alhakinsu? Wannan dai wani babban wa'azi ne da ya kamata a ce Abba Kyari da sauran waɗanda suke amfani da izzar mulki ko kuma iko suna kaucewa doka wajen musgunawa waɗanda ake zargi da aikata laifi. Yanzu dai gashi farauta ta ƙi mafarauci, karansa ya daina haushi ya koma tunkuyi. Dama kuma Bahaushe ya ce komai girman jifa ƙasa zai faɗo, kuma ita ganga idan ta fiye zaƙi fashewa za ta yi. Kamata ya Abba Kyari da sauran masu izza irin tasa su yi amfani da wannan wa'azi da suka gani tun a duniya. Shi ɗan adam kullum tafiya yake yana waiwaye, don haka har yanzu akwai dama ga Abba Kyari da iri-irinsa da za su yi karatun tanitsa su gyara kurakuran da suka tafka. Idan sun yi istingifari, Ubangiji zai karɓi tubansu tunda haka ya alkawarta. Idan dai har ba tuba suka yi irin na muzuru ba. Dabara kuma ta rage mai shiga rijiya, ganin buzu a masallaci dai ya ishi tunkiya ta shiga.